شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون.
To, mun dai ji annabin Allah Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalamu sun nemi ya hito a je wurin idi tasu ta jahiliya. A lokacin da suka diba suka neme shi haka, kamar yadda mun ka karanto, fa nazara nazaratan fil nujumi fa qala inni saqimun. Ya dubi tauraru ya ce musu ba ni da lahiya, za a sa min rashin lahiya. Wani wuri an ƙyarga ita wannan kalmar da ya na inni saqimun. Allahu akbar. Akwai hadisi sahihi wanda Imamu Ahmad da Bukhari da Muslim suka hitar daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yakzib Ibrahim annabiyu alaihi salam illa salasa kazabatin. Annabi Ibrahima bai taɓa faɗin wata magana ba wadda ba haka take ba sai wuri uku, watan wuri uku. Amma dukkan wuri uku ɗin nan ne ta watan ciki akwai wannan cewar da ya bani da lahiya, bani da lahiya bauɗewa ne ya yi. To akwai inda ai ƙarya take halal, cikin ƙaryar da a halal ta sulhunta mutane, ka yi ƙarya don ka sulhunta mutane, kaga ai an ce halacci. Ka zo bai aiko ka baka cewa ne da kuka yi sa'in sa ya ce ya yi da na sani ba, Allah ka yi haƙuri. Duk abin da ya faɗi sai ka yi sauri wurin wancan, wane daga wurin wane nake, ya aiko ni wurin ka, don Allah ka yi haƙuri, abin nan ya yi da na sani. Kaga duk ka sassautar da kowa.
An karanta.
To sai ka yi ƙoƙarin haɗa su, shikenan. Kaga wannan ƙarya ce kai, amma babu halacci. To da yi ma iyali ya ƙarya ƙarya ta shafa miya gaba. Malamai sun ce akwai haɗari. Kullum ka bushe hitila ka ce ma matarka babu, ke yi hankali, komi babu, ban san ma inda zan je wa kaina ba. A'a a'a, sai ka ɗai mata ƙarya, ke albishirinki, yanzu wata hulɗa hulɗa da mun ka ɗan ƙulla harka na ta insha Allah a gyara tallan miya, wani abu na nan ta yana ƙulla wata harka, ina nan ina jiranta. Baka ƙulla komi ba, amma wai don ka ɗan
Saukar da
mutum ƙarya wadda ya yi ga iyalinsa don ya jawo hankalin iyalinsa, ya ɗan natsan mata da zuciya da me. To duk wannan magana da Annabi Ibrahim ya canga matar shi ga Hajaru, abin nan Saratu, da azalimin sarkin Masar ya kama ta, sai ce ba matata ba ce, amana an ka bani in kai ta wani wuri, ce wanda ya ba matar shi ba ce. To da wanga da ya ce inni saqimun. Na uku da sun ka ce kai ne a an tafa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, ƙarshe ce a ni ba ni ba ne, ku tambaye su wanda yi. To jama'a nan mi an ƙarya wanda an mai illa ma kenan. To wannan shine kawai. To nan da ya ce masu inni saqimun fatawallau anhu, sai sun ka hita batun shi, sun ka je idin su mudbirina, suka ba da baya suna gaugawa. Faraga sai ya karkata ɓoye ila alihatihim, sai ya zo gidan gumakin babban cibiyar ibada. Akwai gunki 76 na ji da gani na a cibiyar babban wurin ibada su na gaba ɗaya na tarayya. Shi wannan inda yake don nan shugaban ƙasa yake, shi ma shugaban ƙasa nan yake zuwa ya ibada, shi da Namaruzu ɗin da wa da wa da wa. Ya isko sun a'aje abincin da suka jiran guma kansu sa albarka. Su ranar idin ba a ci sai an dawo idin, duk kowa sai ya azama gunki da kuma can ƙananan gumaka da an gare su. Faƙala sai Annabi Ibrahim ya shiga ya ce ma gumakan nan akan istihza'i, ala ta'kuluna, kai ba ku ci.
Ga abinci an aje maku kun zugun zugun ba ku ci. Falam yantiqu, ba su yi magana ba. Faƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce musu, malakum la tantiquna, kai ana magana ba ku magana, mi a gare ku, lafiya kuke? Ina yi maku magana ba ku magana, ba ku mai da amsa. Suka ƙi ba da an ba su iyawa. Sai cuta, amma abin ku akwai shegantaka. Faraga alaihim, sai ya karkata a kan.
فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
Haba, nan take faraga alaihim, sai Annabi Ibrahim ya karkata gare su. An yi ta'adiya bi ala lil isti'la'i, an fahimta? Faraga alaihim, ai kaga ba a ce faraga lahum ba, sai an ka sa alaihim, ita kuma alama anata isti'la'i, wa annal maila li makruhin. To larban kawai sai ya nihe su, ya karkata ya ci gaba da bugun su. Masdari ne larba, ai da jin larba an san masdari ne. Fi'ilin shi Laraba ko Laraba larban, ya buge su, li'annahu fi ma'ana larbihim aw limulmarin taqdiruhu yadribuhum larban, shi ma duk yayi dai. Bil yamini, da ƙarhi, yasa ƙarhi da makami ya ci gaba da bugun su. Bil quwwa ɗin nan an fassara dama da ƙarhi li'annaha aqwal jarihataini, ita dama ita amahi ƙarhi cikin watan gabbai biyu, in dai ba wanda a asar ba, wanda abba hagu. Wa quwwatul ala, ita ƙarhin abin tsara, abin da duk za a yi bugu da shi, tastalzimu quwwatul fi'li, tana lizimta ƙarhin aiki din. Awul yaminu huwal halib. Ko kuma fassara ta biyu malam ya kawo cewa rantsuwa ai bi sababihi, wa huwa qawlu tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ai ga wancan wuri rantsuwa ya ce na rantse da Allah sai na yi makida ga gumakanku bayan kun ba da baya. Fa aqbalu, haba shikenan, ya je ci gaba da saran gumaka kawai. Can Allah ya faɗa mu, ya gaya mana faja'alahum juzazan, subhanallahi, ya tafi da gatari mai kaifi, gitta mai kaifi. Annabi Ibrahim ya dinga saransu duk daga zinari sai menene menene, ya mai da su kiri-kiri, illa kabiran lau, sai katon babban, sai babban, duk ya sassare su. Kai, abin da mutum ka bauta ma a ce an je an tsare, kuma namaruzun da ka ganin duk duniya ba basarake mai ƙarhe shi. To yau gashi abin da an kai mashi. Kai ka san annabin Allah Ibrahim ya ɗebo ta. To fa aqbalu ilaihi yazifun, sai suka huskanto zuwa gare shi suna gaugawar tahiya. Min zaffan na'ama wali hamzata, Hamza shi yuzaffuna ya ce min azifa na dakhala, suna masu shiga. Faqalu lahu, sai suka ce nahnu na abudu hawa anta taksiruha, muna bauta amma abu kai ka zo ka kare ta. Qala.
قال أتعبدون ما تنهتون والله خلقكم وما تعملون.
To da yake kissoshin Alkur'ani sai duk ka haɗa hancin su, to sai ka hita. Wato duk sanda Allah ka ba da kissa wani ɓangare, akwai abin da ya kaso ya karanta nan, sai in ka haɗa hancin kissoshin. Kamar yanzu in ka samu kissasul anbiya'i, akwai na Ibnu Kasir, shi yana da inganci, yayi inganci, yayi Ara'is. Shi Ara'is mafi yawa qisasul anbiya da aka ce ma Ara'is don labarai ne na Bani Isra'ila shi. To akwai qisasul abin da qisasul anbiya na Najjar, Abdul Wahhab Najjar. To shi ma yana da ƙarfi saboda yayi cikakken bincike, yayi bahasi ƙwarai da gaske. Qisasul anbiya na Najjar. Akwai qisasul anbiya'i watan wanda yake an yi tace, watan waɗanda dai an tace. To da kuma na shi Ibnu Kasir na cikin Bidaya, da na Alkamil cikin littafin shi, na Ibnu Asir cikin littafin shi Alkamil, wanda dai zaka ga an tace tarihin din. To zaka haɗa kaga an ɗauko na, an ɗauko na, an ɗauko na, inda duk Allah ya yi magana din. Kaga can wani wuri sun zo sun ce man fa'ala haza bi, kai wa yayi wannan? Ai ka san dole sai an yi bincike wayi. Sun gano Annabi Ibrahim yayi, shi yasa har sun ka fuskance shi da wannan magana. Ba aka balu ilaihi yazifun. Qala, da sun ka tambaye shi kai wa yayi wannan, ai can ya faɗa, an faɗa mana hili. Sai ce fasaluhum in kanu yandiquna, a ku tambaye su mana, suna magana su an daidai su gaya maku wasare su.
To ai ka san ba su magana. Kuna bauta ma abin da bai magana, kuma kuka bauta masu. To nan sai ce a ta'buduna ma tanhituna, yanzu kuna bauta ma abin da kuka sassaka da duwatsu da itace. To wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ne ya halicce ku da abin da kuka aikatawa, min nahatikum wa manhutikum, watan saƙata ku sassaka ta sassakawa taku, wa manhutakum, da abin da kuka sassaka. To fa abuduhu wahdahu, ku zo ku bauta ma Allah shi kadai. Wannan ma masdariya ce ko mausuliya ko mausufiya. Kaga malam ya ba ma fassara uku. Kaga dole in ka koma cikin littafan nahwu kaga kowane yana da huskar shi. Qalu
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
To nan abin da Allah ka son ya dai gaya mana, duk an gama waccan tattaunawa da sa'insa ya za a yi da shi, ga Annabi Ibrahim tsaye, la nasira lahu ghayrallah, domin mutum guda a gare shi lokacin Lutu alaihi salam wanda ya imani da shi, sai wannan bawai Allah Saratu, su biyu ɗaya aka sahabban shi, ga shi da manya-manyan jami'an tsaron su an zagaye shi, shi ɗaya aka kallo gaban Namaruzu. Namaruzun shi ma suna yi mashi sujada, shi ma Allah ne, shi ma ya je kuma da su a yi ma waɗancan gumaka watan sujada. To sai aka zo duk an tattauna da shi, an gama, an gama, an gama, suka gano dai Annabi Ibrahim shi ya yi. Sannan aka je aka tsare shi, sai aka shiga ɗakin taro, aka zo da shawara, to mi za a yi da shi, ya za a yi da shi? Duk wani annabi da wani mujaddadi sai an shirya mashi irin wannan taro. Ai kun ga annabin mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ai an yi mashi irin wannan taro ko? Sai nan Darun Nadawa, sai rannan Allah ya ce ma annabi, to yau lokaci yayi naka gudu ka ban Makka yau kam. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru, har zuwa ƙarshe. Don taron ran nan baya da za a yi sai an kai ƙarshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko annabi kake, in an kai za a kashe ka, to kana iya hijira, kana iya barin wurin, kana iya hijira, kana iya tahiya ka an yarda annabi. To kaga annabi Muhammadu ma an kai haka. Kahin shi Annabi Musa alaihi salam an zo an ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj. Ko mumin ali fir'auna, dan majalisa mai goyon bayan musulunci, ya ji an yi taron kai ƙarshen Annabi Musa, ya zo ce fakhruj inni laka minan nasihin, ina yi maka nasiha, ban gari, hita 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 hita. Annabi Isa alaihi salatu wassalam an yi mai shi ko da sun kai taron, ana taron an ka taso, ana zagayewa, an zagaye gidan da Annabi Isa yake. Don taron an ci a'a, wanga taro yanzu a tahi yanzu a kashe Annabi Isa kawai, yanzu a tsire shi, kuma mu tsire shi kowa ya gani don ya gane ya yi laifi. Shikenan suna taron da na an ka ce to ai yanzu a wuce a je a kashe shi. Suna zuwa an ka zagaye gidan ko, to yana ciki, to ina zai shiga, wa zai shiga? Ka san duk an kai irin wannan abu sai an samu ashaqaha wanda ya tsageranci. Duk in kun ɗauko irin wannan ashaqaha ashaqaha duk sai kun ɗauko. Kun ga in kun ɗauko duk tarihi wurin kashe sarkin musulmi Usmanu na Affana radiyallahu anhu, gashi an zagaye gidan shi, gashi an kakkara ƙofar gidan shi, gashi an zo an faɗo cikin gidan shi, gashi an isko shi zanne yana karatun Alkur'ani bisa agalemi, yana sarkin musulmin duniya, yana dattijo ɗan shekara 80 da wani abu, wanda duk ga geme gare shi mai kabri, mutum ne kakkaura sai da na Usmanu. Su ‘yan tawayen duk wanda ya zo da takobi sai ya ja da baya. Ai sai an ka samu aka ce kai wai babu wani wanda ya isa wanda zai je ya afka mashi. Sai wani ya ce gashi, ya yi kabbara. To da mutum ya kabbara ya yi ɓanna, ba wai ayan fahimta kusa an saba ai kabbara ai ɓanna. To sai kawai ya tahi. Shi a farkon mutumin da ya je sari sai da na Usmanu, matar shi radiyallahu anha ta yi sauri ta kara hannunta an ka dace mata yasu. Sannan ya koma ya sari sai da na Usmanu, sannan ya kwantar da Sayyidina Usmanu ya yanke.
Kun ga an samu ashakanan niya ga Sayyidina Aliyu. An taru hawarija cewa jama'a waiwa zai je ya kashe mana Aliyun ga a huta. Sai Abdurrahman dan Maljami la'anatullahi alaihi ya daga hannu ya ce gani. Ko can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aliyu shi annabi ga rashin arziki duk duniya. Hadisi na nan, Albani ya inganta shi ma cikin Sahihul Jami. Annabi ya ce ma Aliyu, ko ka san wanda ya kowa rashin arziki duniya? Ya ce a. Ya ce wanda ya soke taguwar Salihu. To cikin al'umma ta ka san wanda ya kowa tsiya da rashin arziki da ta'addanci? Ya ce a. Ya ce wanda zai kashe ka. To sai gashi shi ya ce ni ina iyawa. To amma kun san shi Aliyu, matan duniya ba su haihi sadaukin da ka iya huskanta shi ba. Kun san sai dai iya mashi kisan gilla, amma ba ni iya huskanta. Duk duniya ba mai iya huskanta Aliyu. Bai taba karawa da wani mafaci ya kwanta ko shi wa daidai. Abu biyu shi Aliyu, ai kun san haka yake ko da wajen fatawa. Malamai na cewa ban sani ba ko. To sai da na Aliyu shi saluli ya kamacewa ko. Shi yasa an ka ce wa qadiyatin asad aliyan tamfuji. Shi yasa matsala sai ta birkice ta ilimi bisa mimbari, ba ga matsalar mimbariya ba, bisa mimbari an ka zo ta rikice, an ka kawo ya ce sara sumun hatisan, wani rabon gado ne wanda ya rikice a ƙasar Sham, duk malaman can ya buwaye su. Aka tafi Kufa, yana huɗu ba, aka ce ya amiral mu'minin, wani gado ne kaza da kaza da kaza, mun raba, mun raba, mun raba, ya ƙi rabuwa. Yace sara sumun hatisan, kai ku yi auli suminin nan ku mai da shi tisan, shi kenan ku je. To sai ce ba ni wa iya fuskantar shi, amma ya tare shi ya kashe. Kun gana an samu a Chicago. To haka ma da wancan wanda ya kashe taguwar Salihu, kaga shi an ce sunan shi Kudaru dan Salim ko dai Aqiru Naka, kaga shi sai da ya ce gani. To duk inda za a afka ma annabawa ko mujad, sai an samu ashika wanda zai cewa gashi. To sannan kuma sai an yi irin wannan taro din, shine muke son mu waɗe. Sai an yi irin wannan taro na aje a kai ƙarshen shi. Kamar kaga sadda an ka kai an kai taron cewa kai dan Fodiyon nan ya ishe mu, ya ishe mu, ya kai mana nan, mun shirya mashi makirci ya take, mun kara mashi kuɗi mu saye shi ya ƙiya, mun ba shi girma ya ƙi, mun ba shi muƙami duk ya ƙi, ya ƙi bi. To wai mi daidai a yi? Sai an ka ce a kashe shi a huta. Kaga Amala Abdullahi ya kawo wannan kisa ko cikin Tazyinul Waraqati. Kace ayi mashi kisa, a bar shi a kirawo shi, in an kira shi sai a kashe shi nan, sai a ce ma almajiran shi da ƴan uwan shi cewa kaddara ce, ba a san wanda ya kashe shi ba. Hukuma ita in ta so ta yi abu ba shikenan, babu da za tana da ƙarƙashin ƙasa wanda za a sa a yi, shikenan an gama. Duk wani kwamitin bincike da za a kawo hatuwa zai gano hukuma ta yi abin da hukuma ta yi wa zai gano. To su aka binciken To ya ce aka ce ma shi sarkin Gobir, in an ka kashe shi, duk wani bincike da za mu ci mu ba mu sani ba.
Hukuma.
In ma rantsuwa ce mu sha billahi lazi, in ma an so mu cije kawai, in ma an ga dama kai mu kakkashe mutanen nashi. To kaga Allah ya tsare shi ga wannan kisa. To sai an ka sake shirya mashi, to sai ya yi hijira, ya baro Digel ya koma gudu. To kaga hijira. To abin da an ka so in ce nan, kowa sai an shirya mashi irin wannan makida da annabawa da mujaddadai, to sai su gudu. Wasu kuma in an cimma sai a je a kashe. Kaga ga Annabi Zakariya, wani ya ce ni zan kashe shi, shi ma Annabi Yahya wani ya ce ni. Kaga an kashe, an ka kashe Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, kuma an kashe, an ka kama Yahaya aka yanke shi. Allah mai iko. Duk Allah yana gani, yasma'u innani asma'u wa ara. Allah ya ce ina ji ina gani. In an ta'adda ya ci gaba da ta'addanci sai ka ce wai yaya ce a ina ji ina gani. Sai dai shi Allah sai lokaci yayi. Amma fa za ka koma tarihi. Kaga ka ba da tsoro yanzu, ka firgita mutane, ana tsoron ka, kana yadda kaga dama. Wallahi sai ka koma tarihi. Kajji ana labarin Adawa da Samudawa da Fir'auna da Namaruzu da Genghis Khan da Holako da Katbuga da wa da wa da wa da wa da wa. Kai wata ran haka za a ba da labarin ka in ƙarfi gare ka. Mai Mala Aliyu ka cewa da makera sarakunan su ƙoƙarin yaƙi gare su, sai yawan lifida gare su, babu mai bin sansanin su in ba ƙudurar Ubangiji ba. Garin makera gashi can da ƙasar Zazzau, sai da an ka kai in ba ƙudurar Allah ba su ba mai ratsa masu, kowa ya kau da kai. Sun canya Kano, sun canya mi, sun canya ko ina.
Amma da ƙudurar Allah ta zo tas, ina maƙeran, ina kaza, ina suke. To in ka ba da tsoro yanzu ka firgita kowa, to jira Allah. Ba ƙoƙari ba ne a ce duk tsoronka aka yi. Ka koma ga Allah, zubar da waɗannan 'yan ƙarahuna, ka koma ga Allah ya yi maka sauƙi. Muna wa'azi ga masu wannan ta'addanci, wallahi wata rana za a ba da tarihi. An yi wasu mutane masu zuwa su kama mutane, su kashe mutane, su yi menene, duk wani mai ta'addanci kowane ne. In ma na ta'addancin ka kai ka je ka kama wanda bai ji ba bai gani ba, ka yanke ko don wata ƙiyayya ko don duk dai za a haɗu da Allah. Kuma tun nan duniya akwai ranar ƙarshe, babu wanda Allah ya ba ta lala wala ƙarsa ƙarfin dahari kullum mumallakin. Duk wani mai mulki duniya ta shayar da shi nan, wato mutuwa ta shayar da shi nan. Sannan wada kasan waɗancan fagadau a hadisar samirin hujja suka waye gari labarin masu hira, to sai ka koma labari. Don haka ka ji tsoron Allah, ka koma ga Allah, wallahi tun lokaci bai kure ba. To nan misalan da muka so mu kawo kenan ga abin da ya faru ga Ibrahima. To yanzu sun shiga da gidan mitin, gidan taro. To wai wannan ɗan taliki ya zamu yi da shi? In mun yanke shi ya ƙware mu, in mun sassare shi an yi ƙiri-ƙiri ya ƙware mu. Kai abin da daidai kawai, ibnu lahu bunyana. Ƙalu sai suka ce a gina mashi wani irin gini na dutse, ginin dutse. In an ka gina dutsen sai ginin ya bushe, to sannan a ɗauko gumaguman icce mai daɗiya yana ci, sai a zuba. In an zuba a kawo mai a sa, a yi ta banka wuta. In an banka wuta ta yi ta ci, sai ta kwanuka tana ci. Irin itacen sun ɗauka, ginin ma ya ɗauki zayi. To fa alquhu fil jahim, sai ku jefa shi cikin wannan wuta. Sai sun kai taɓi. Lalle wannan ya yi mu ga mun ɗauke shi, mun ɗaure shi, mun wurga shi cikin wuta. Wannan zai yi shahe mana hawaye bisa ga ta'addancin da ya mana. To na an ka kai ƙarshen wannan ne, shi kenan an gama. Fa alquhu fil jahim fa aradu bihi kaida, sai suka yi nihin makirci. Duk sun shirya wannan din. In ka koma can littafan tarihi za ka ga da an kai da mi. To sai dai inda an ka samu matsala, lokacin da sun ka wutar ta kama ci da bangon ma ya ɗauki zahi, sai zan ba mai iya matsawa ma ya jefa Ibrahim daɗa. To sai an ka ba da shawara a ƙera majaujawa. To nan ne hadisi ya tabbata gashi nan cikin sahihin Muslim, cikin dalilin da Allah ya tsine matsakakka, abin da yasa Allah ya tsine mata, ta taimaka wagga tsakakka ta taimaka wajen ƙona Annabi Ibrahima. Amma uquba ta nan duniya, me an ka ce mana in mun gane ta? Har ita ɗai ta zo da cewa in kai mata bugu guda ta mutu ga adadin ladar da zaka samu. Ga hadisi nan sahihi. Ita gaba ita kan wannan akwai ta magana cewa ta taimaka. Taimakawa wajen walakantar da annabin Allah ko kuma bawan Allah salihi, to ja kanka koma baya ne. Kamar yadda ba da gudunmawa da taimako ga bawan Allah salihi kuma ɗaukaka ne. Me yasa mutanen Madinatun Rasulu sun ka samu ɗaukaka? Mafaka sun ka ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka hitar da shi. Inda ba Allah ya kaddarci ya koma ya anshi Makka ba, kuma nan ɗakin Allah ta yake, ba don ɗakin Allah Makka yake ba, da Makka ta zama tarihi an gaba da ita. To amma tunda nan ɗakin Allah yake, kuma ya dawo ya anshi ɗakin, amma dai zama abba a ce zanna nan ba, don ba a hijira kuma ka dawo ka zanna wannan wurin. Sai gashi ya koma dai can Madina na a gidan shi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda duk inda an ka hitar da wani mai mujaddadi, to wannan garin ba zai zan ko ba zai samu ci gaba irin wanda ya kamata. Duk inda an ka kashe wani bawan Allah salihi kan addini, to sai sun samu koma baya, saboda illa wani ka sha ka jama wani. Wannan kenan ne. To shine sai suka yi wannan gaba ɗai, suka yi wannan shiri, sai suka yi majaujawa. Kaga abin ba na kwana ɗaya ba, ba na kwana biyu ba shirin.
Amma duk ga wannan lokaci Annabi Ibrahim na nan ɗaure hannunsu, shi kuma yana can babu abin da ya kai sai bauta ma Allah a wancan lokaci sadda yana ciki. Shikenan ya ci gaba da zama har ranar ta zo. A ranar da ranar ta zo, suka yi shiri, suka zo suka hura wutan nan, suka ɗaura shi ga majaujawa. Bayan an ɗaɗɗaure shi, sai aka tada majaujawan nan, suka wurga shi. Yana ta sama wutan ne ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Abin da ya ce kenan ne. Annabi mu alaihi salatu wassalam ya ci ya gaya mana haka, yana karantar da sahabban shi falala da matsayin hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Yace kai, bari in gaya maku, qalaha Ibrahimu hina ulqiya fin nari. Wagga hasbiyallahu wa ni'mal wakil ita ce Annabi Ibrahim ya faɗi sanda za a jefa shi wuta, Allah ya tsirar da shi. Sannan wa qalaha Muhammadun, annabin ku Muhammadu ita ya faɗi lokacin da aka shirya mashi wani makirci da barazana, innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Matsayin jam'i ne za a ce hasbunallahu, amma matsayin kai dai hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil, hasbiyallahu wa ni'mal wakil. To Annabi Ibrahim ya yi addu'a. Kahin Annabi Ibrahim ya yi wagga addu'a, malamai sun kawo Jibrilu ya nemi mahalicci subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya ba Annabi Ibrahim kariya, ya hure wutar ta tarwace da ‘yar katangar da komi ta bi iska. Allah bai ba shi dama. Amma ka tafi ga shi ya tari Annabi Ibrahima. Annabi Ibrahim ya ce a'a, Khalili yana kallo na, Allah na yana ni ya ishe ni, yana ganin halin da nake ciki. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalli da madogara. Fa aradu bihi kaidan faj'alnahumul asfalina, sai muka mai da su su ne kaskantattu, muka bata makircin su. Wani umarni ya zo daga Allah zuwa ga wuta? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ce ke wuta ki zama mai sanyi, kuma sanyin ne zan amintacce ga bawa na Ibrahima, kakki taba shiga da ya kankara ya sandare. A'a, ya na rukuni bardan wa salaman ala, sanyin nan salaman wanda za a ji ba cuta, yayi yawo cikin ki ya ji daɗin rayuwa. Nan take fakanat. A to inna ma amruhu iza arada shay'an ay yaqula lahu kun. Nan take wuta ta koma bardan wa salama ala Ibrahima, sai ta yi sanyi kuma ta zama amintacce. Sannan Ubangiji ya ce mala'iku a kai mashi abinci can inda yake, je a kai mashi abinci cikin bakin gawayin nan yana zaɓaɓɓaka. Annabi Ibrahim ya share ya yi masallaci nan inda zai ci gaba da sallah. Nan ya kama bauta Allah, sujada ya kai, ruku'i ya kai, komi bauta Allah. Saboda wuta ana jira, su ko suna nan ana jiran sai katangun sun fara caccagewa. To da bala'i ya kai na wuta, sai katangu sun ka fara faɗuwa. Wagga katanga ta tsare ginin dutse, wagga ta tsage, wagga ta tsage. Ta aka fara hangen garwashi da menene. To amma da talakawa sun ka fara hangen waccan kamar mutum ne ciki. To da gwamnati ta ga akwai wani alama za a yi kunya, nan take an ka samu jami'an, an ka sa jami'an tsaro, an ka ce ga abari talaka ya je kallo. Shi talaka wani bi keke shi akai a kare shi, a yi wani bi a yi dubara gai ya sani. Aka ce to gai ya gano, sai an ka ce shi kenan sai manya ka zuwa. Da manya sun ka tai sun ka hangi ana ruku'i ana sujada, suka ce a Annabi Ibrahim ya jira umarnin Allah ran da aka ce ya hito. Kawai ya kakkaɓe. Amma dai akwai umarnin da an ka ba wutar, wannan ɗaurin da an kai mashi, to ta canya ɗaurin, amma kada ta yadda gashi guda na jikin Annabi Ibrahim ya taɓa.
Allahu akbar.
Duk tabbi ɗaurin nan da wasu irin miyagun yagwai na hauka.
Kuma duk ta canye su. Kai malam, Allah malam, Allah malam, in ka dogara ga Allah malam, in ka mai da kayanka ga Allah, me yasa Allah ya ce mana wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh? Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Me yasa an ka ce kullum yi ƙoƙari ka karanta hasbiyallahu wa ni'mal wakil so bakwai da sahi, karanta ta so bakwai da marece, ka yi niyya Allah ya isan maka, ka gani Allah in bai kare ka ba. Tasiri ga hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Ka san Allah shi kai, shi ka bayarwa, shi ka komi, dogara gare shi malam. Amma ina unhwani wai kana musulmi, wai mulki kaka ba da, amma kana ganin Allah bai iya baka, kuma bayan Ubangiji ya ce maka qulillahumma malikal mulki, shi mulkin ma mallakin Allah ne. Shi iko jama'a, shugabanci da iko bawan Allah ne. Allah ka ba da ikon. Iko aka cewa je ka bi wani, yanzu an bashi shi, sai ikon yanzu. Ai shi iko daban yake, da an ce an naɗa ka sai ikon ya zo ya haye ka. Qulillahumma malikal mulki. To ka san Allah shi an malikal mulki, don me zaka ce wai sai ka je ka yi tsahi wai kujerar da kaka nema? Haba jama'a, fa aina ta sabuna? Don me za a ce sai ka saki hanya, sai ka yi yanke yanke, sai ka yi kashe kashe, sai ka yi kashe kashe, wai sai an saki hanya? Don me? Ba musulmi kake ba? Yan siyasan mu ba musulmi muke ba? Mai neman wata kujera ko menene, in sarauta ce kai saurara ɗan galadima, wallahi in Allah ya ce sai ka hau kujerar nan sai ka hau. Ɗan galadima, ba sai ka yi wani abu ba, sai ka saki hanya ba, ba sai ka yi tsahi ba, ba sai an kama ka kana wanka mararraba hanya ba, ba sai an kama ka ba, ba sai ka ce bari in je in kashe wannan in hau ba, ba sai ka aika mashi da guba ba. Ka bari in Allah ya ce za ka hau kujerar nan sai ka hau, komi za a yi. Kuma duk mai son ya hana maka kujerar sai Ubangiji ya cire shi ya je ya baka. Ta malam, ba sai ka sha kanka inuwa ba. Wa ya san wa da Allah zai kawo shi jama'a? Kowane mutum baka san da Allah zai kai ka ba. Allah yana nan kuma yana ji yana gani, kuma ya ce ka dogara gare shi. Ga Allah kuka dogara in dai mumine kuke. In kuɗi kaka biɗa, in Ubangiji ya ce za ka yi kuɗin nan zai baka, ba sai ka yi tsagi ba, ba sai ka saki hanya ba. Wasu na nan suna da kuɗinsu ba su yi tsagi ba, ba su saki hanya ba. Don haka don Allah ‘yan uwa muna nasiha, don Allah hanyoyin ga na tsahi da sakin hanya, don Allah a basu. Allah kana ji dai muna isar da saƙo gwargwadon abin da mun ka sani, muna isar ma al'umma annabi da saƙo. Annabin ka ya ce ballighu anni walau aya. Mun sani Allah annabin ka ya sa ƙahon wando guda da mai zuwa ga boka ko mai diba ko mai sihiri. To dole a isar da saƙo, a dawo ga Allah, a karanta, dogara ga Allah. Shikenan faja'alnahumul asfalina. Ko da Annabi Ibrahim ya hito sai suka yi kunyata kunyata. Shikenan wa qala inni zahibun ila rabbi.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
To yanzu sai gudun hijira. Dan duk an kai haka sai gudun hijira. Annabi Ibrahim ya ce musu to ni dai yanzu zan tahi ila rabbi, zuwa Ubangiji na, ai zan bar gidan kafirci in koma ƙasar Sham. Dan nan ne Annabi Ibrahim ya baro ƙasar su Babila, sai ni ƙasar Sham. Ya ce zan tahi can, sai ya hadini, Ubangiji na zai shiryar da ni zuwa ga abin da shi adda kyautatu halina ila maqasidi. Allahu akbar. Wa battal qaul, Annabi Ibrahim ya yanke magana li sabqi wa'adillahi lahu bizalika. Alƙawalin Allah ya riga ga Annabi Ibrahim za a yi haka, aw li farqi tawakkulihi, ko kuma saboda yawan dogara shi ga Allah, aw li bina'ihi ala adati, ko kuma ya gina abin bisa ga al'ada Allah ma'ahu. To walan ma wasala ila al-ardil muqaddasa, yanzu da yayi gudun hijira da shi da wa? Da Saratu. Saratu ki zauna, tace Ibrahim ina zan zauna? Saratu ni yanzu zan tai inda ban san inda zani ba, dajin Allah zan tahi. Kaza tace duk inda ka tahi ina tare da kai. Ubanta minista ne. Shi ma Ludu ya ce ni ma na bi ka, shi ma uba ne minista ne. Shi ma mahaifin Annabi Ibrahima dan majalisar zartarwa ne a cikin majalisar Namaruzu. Hijira ta kama. Shikenan To lokacin da ya je can, to ga abin da ya ce, Rabbi.
رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
Lokacin da ya hita daga can, nan ne ya biyo ƙasar Masar. Nan ne Allah ya jarabce shi da wannan mummunar jarabawa, wanda shi sarkin Masar na wannan lokaci wani sarki ne muguramun bin nisa'i. Shi duniya banda harkar mata babu abin da ya dame shi. Likitoci akwai waɗanda suka yi mashi magunguna. Wani wuri an ce ga yini yana iya saduwa da mace 100, bai da aiki sai jima'i. To sannan kuma saboda zaluncin shi yasa doka a ƙasar shi, duk inda an ka ga mace mai kyau a kamo mashi ita. In an ka kawo mashi ita ya zo ya sa ta gidan shi ya fasikanci ya ci ta ta yi. Haka ɗaya a aikin shi. To jami'an tsaron shi na kan iyaka sai suka kama Ibrahim da Saratu. Saratu a wannan lokaci duk duniya ba mata da ta yi kyawunta. Annabi Ibrahim hankalin shi ya tashi, aka kamo shi aka zo da shi, kun ga tabdabaka an ɗabake. Kai wannan mata ya ta ce, a'a ba mata ta bace ran kai daɗe. Amana ce an ka ce in rake ta in kai ta wani wuri. Ce to tunda amana ce ka zauna in mun gama abin da za mu yi da ita mu baka, amma wagga inda matarka ce da na anshe ta. Amma yanzu tunda ai amana ce zan baka ita, amma ka je ka jira mu. To duk tarihi ya tabbatar da Annabi Ibrahim ya koma ga Allah. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim ya shiru bari. Saratu tana can ta ce, ya Ubangiji, ni za ka bari mushiriki ya kusance ni? Ubangiji yanzu bari za ka yi? Da Allah na yana cewa a zan yi nau. Aka kama Saratu an ka kai can a shiga wa ga ƙofa, a shiga wa ga ƙofa. Malamai sun ce abinda Allah ya yi ma Annabi Ibrahim don ya natsu, sai Allah ya mai da bangayen duk gilas yana kallo, ana ta tahiya yana kallo. A lokacin da basaraken nan aka kai ta inda ɗaki, inda gadon shi, inda yake fasikanci, to nan ne sai ya miƙa hannu ya taɓa ta, Ubangiji ya naɗe hannu ya lankwashe gaba ɗaya. Ya ce a'a, ke lahiya? Ta ce Allah ne. Allah? To yanzu ya za a yi? A in ka ci rabi da ni sai Allah ya mai maka da hannunka. To na rabi da ke sai Allah ya mai mishi da hannu. Ya yi shiru cika. To amma kuma ina iya hankuri daga waga mata. Ya koma miƙawa kuma Ubangiji ya naɗe. Ƙarshe dai dole ya tabbatar da abu ne wanda bai yawa. Taɓa ta Allah bai bari ba wallahi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. To sai Allah ya shike na sannan sai an ka hitar da shi. Sai kira waɗannan jami'an tsaron su kan ba su yi sa'a ba. Tukuicin da ya ba su ya ce, oho, ƙiyayya da gwamnati na zagon ƙasa kun ka shirya man kuka kamo ma aljana. ‘Yan adawa na shirya, ka san mai mulki sai ya ce ‘yan adawa. Ko menene in mai mulki bai dogara ga Allah ba ko kan shi na yi ciwo a ce ‘yan adawa ne. Ko menene a ce masu adawa da kai ne. In ba sarake ne, shi yasa masu tsibban suka abin da su ai ran kai daɗe da an zana a ce wai wani ɗan adawa na nan koya ko ta san maka tsaye. A kawo raguna a je a yanka raguna a yi maganin shi kaza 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 kaza. To shikenan sai ce duk na ba da umarni a je a cire masu kanu. Wanda duk ya yi jagoranci wannan operation da an kai wannan aikin, to ran ya tafi lahira shikenan. To ƙarshe Allah ya kubutar da Annabi Ibrahim sai ya bi hanya. To daga bin hanya sai gashi ƙasar Sham. To lokacin da ya kawo ƙasar Sham, Allah ya ba shi dama, wato ko dama sun yi aure da ita Saratu. To shine sai ce rabbi habli minas salihin. Allah ina shauƙin ɗa, amma Allah ka bani ɗa, amma minas salihin cikin na ƙwarai, mugu ga ka bani. Wallahi annabawan Allah ba su taɓa roƙon Allah ɗa ba ko ɗiya face sun ce na ƙwarai. Bayan Allah salihai da auliya'ullahi ba su taɓa roƙon Allah ɗa ba face sai sun ce na ƙwarai. Kamar yadda ba su taɓa roƙon maɗiyarsu ta samu miji ba face sai sun ce na ƙwarai. Salafus salihi za su tunda an kayi hidiya za su ce Allah baki miji na ƙwarai. Saboda ai sun san in mace ta samu mijin ƙwarai, ko uba ya faɗi ya mutu ko uwa ta mutu, sun san inda sun kaɓar ɗiyarsu. To shi ɗa na ƙwarai Kaga ko can wurin addu'a Annabi abin da ya ce sallallahu alaihi wasallam, aw waladin salihin, da na kware. Yanzu wani da ina magana yayi maka addu'a kai uba, wani ɗa ma ya zama abin kuka, abin bakin ciki. To in mun zo mun ji yayi wa addu'a ya ce rabbi habli minas salihina, tun nan fa basharnahu bi gulami, wannan guda karanta ta fa basharnahu, Fa basharnahu, yana yin wannan addu'a ya ce ka bani da amma yu'inani ala da'awati wa da'a, dan da zai taimaka ma akan aikin da nake na da'awa da kuma da'a gare ka, wayu unisi, ya kuma ɗebe man kewa fil gurba.
An karanta ta.
Fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi mashi albishir muka ce za mu baka wani yaro mai hankuri, amma inda yaka tsammani ba na an ka fara bashi yaron ba, ba wurin Saratu ba. To Allah cikin ikon shi, a'a, wannan Hajaru da shi wancan sarki ya ba da kyautar ta, Hajaru ya ba da kyautar ta ga shi, watan ya ba da kyautar ta ga ita Saratu. To ashe ita ce za ta fara haihuwa. To in mun zo da Isma'ila shine an ka fara haihuwa, wannan kenan. Kuma shi a hikima Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku kula man da aqbabu Misra, sahabbai, in kun ci Masar da yaki, ku kula man da mutanen nan, ina da zumunta da sarakuta da su, ina da zumunta da sarakuta. Mi azumunta shi da su wajen Hajaru, kakak kakak kakan manzon Allah yan Masar ce. Ina sarakutar su da shi? Mariyatul Qibtiyya. Mariya ba 'yan Masar bace, Annabi ya sadaka da ita ya haihu ta zama ta shi. Albarkar sarakutan nan ɗai Annabi yana kallon mutanen Masar da kima. Shi yasa malaman musulunci sun ka ce in mutum na ƙwarai ne ba mugu ba, to ko garin da sun ka baka aure ka kalli garin da kima. Garin da an ka baka aure ka kalli garin da kima, domin duk sarakanka ne, duk mutanen garin dukkan su sarakanka ne, har waɗanda ba dangin matanka ba. To Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, abinda mun ka yi kuskure Allah ka yahe mana. Na'am.
Allah ya saka da alhairi. Kafin tambayoyi, Allah gafarta mala, a cikin karatunka ka yi bayanin cewa idan mutum ya ga tsaka-tsaka a kashe ta. To Allah gafarta mala, idan mutum ya kwaɗo ba ya kamata ya yi da shi?
Kwaɗo?
Kwaɗo.
A shi ba a ce a kashe shi ba wannan shi. Kwaɗo ma da an ka ce kukan shi tasbihi ne. Shi kwaɗo ɗin nan da ka kuka tasbihi ne. Ai waɗanda Annabi ya ce a kashe ya faɗe su. Banda tsakakka, hadisin Muslim, hamsin min ad-dawabi fawasiqun, wasu dabbobi biyar fasikai ne, yuqtalna fil hill wal haram, su ko harami an ka gane su a kashe. Ciki ya faɗi watan kunama, ya faɗi macijiya, amma ko macijiya can hadisi ya ce banda wanda ka gani cikin gidanka sanan gamata da Allah, don saboda aljannu suna shiga ta maciji. Kawai cikin gidanka an ka ga maciji wa gama shi da Allah, in na ƙwarai ne zai hita, in ko shedani ne to sannan ka ɗauki mataki. To maciji, akwai shirwa irin wannan abka wanda ka cire idanun yara, akwai abin da akwai hankaka wannan mai halakar da abubuwa, akwai baƙin kare. To ire-iren waɗannan da dukkan ƙwari masu cutarwa, har sauro an yadda a kashe shi, tunda ai sauro cutar shi hatta kai Malam Ibnu Asim mai hukamiya ya ce wal baqu aibun min uyubid duri, sauro aibi ne mai sa a tada ciniki daga cinikin gida. Ka sai gida kana tarewa, kuna zowa ku yi shimfiɗa waje, sauro ce ina, ashe mugun sauro an gare su, ka kirawo ka mai da kuɗi a baka kuɗi an shi gida ne. Sai in an riga an san ko garin duk sauro gare shi, ko unguwar gaba ɗaya sauro gare ta. Na.
Sai tambaya ta biyu, Allah gafarta malam, kamar kuma ƙaryar da magidanci zai riƙa wa iyali ne na cewa, to shin ya kamata ko da yaushe magidanci ya ta gaya ma iyali ne cewa dai babu babu ko da sauran makama da irin haka?
A'a, ai kuma reni ne, faɗuwa ne. Wani karatu ina ji kwana 5 na saurare shi na Shek Abubakar Ibn Muhammad Sodangi, da yawa wasu za su ji shi, ya ce kai magidanci wallahi duk yadda za ka yi ka tashi tsaye wajen ɗaukar ɗawainiyar gidanka, ko matan na taimaka maka ganka darbe, za ka fa koma mace ta koma namiji. Kuma abin da aka gudu gori, in mace ba malama ba ce ba sai ta yi maka gori. Ina umfani Gaban ɗiyanka, wata gaban ɗiyan ta ce gawara ba muriya ci ma kwance kawai ina ci da kai ina ci abin nan ɗiya. Kuma ni wata ta taɓa haka, sai da na yi nasiha, ta ce malam ka ga shi nan ko rigar nan wallahi ni mashi ita. Ni ce haba ke ko ba don Allah ki mashi ba za ki zo kina abin nan ɗiya. Wallahi sai na gaba wa Allah nan bai ji daɗi ba. Ko rigar nan da a gaban shi, kuma tambaye shi sallar da ta wuce ni ne mashi ɗinki, ni ma ɗiyan shi, talkami ma ni ne sai mashi, har waya ma tashi ni ne sai mashi waya. To malamai sun ce gakka yadda ka yunkura, amma kuma ita ta taimaka. Kuma malamai ma sun yi so in mace za ta taimaka ma miji, kar ta gwada ma ɗiyanta ita ta yi, saboda girman mijin ya tabbata. Ai don Allah ki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sadakar da zaki ba mijinki tana cikin mahihiciyar sadaka. Ba ga Zainab ɗiyan mata Abdullahi bin Mas'ud ba, Annabi ya je wa mata wa'azin su je su yi sadaka, ta zo ta ɗauki sarƙata ta zinari za ta kai masallaci fi sabilillahi. Mijinta Abdullahi bin Mas'ud ya ce to Zainab ke gani talaka nake kuma ina da diya, ki bani sadaka. Ka ta ce a'a, ni ba kai ni niyyar ba masallaci zan kai wurin manzo sallallahu alaihi wasallam. To ni ina buƙata. Ta ce a'a, to mu je shari'a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo wurin manzo Allah, annabi ya ce eh ki bashi, ai shi ahiyayyen wanda zaki ba sadaka da taimako. Ba ku ganin ko zakka an yarda mata ta ba miji zakka, zakkarta ko? Amma kai an yarda ka bata zakka? Kai ba a yarda ba. To ba wai kullum magidanci ya kwance ba, babu babu. Ko kuma in an samu jarabawa ya haye katifa ya jawo bargo ya yi kwance cikin gida, a'a, fanta shuru fil ardi, a tashi a ɗan zagaya. Mace ba ta son ta gane ka rabke cikin gida ko yaushe, ka tashi ka ɗan zagaya. Wurin zagaya wannan wata ran kana ɗan samu wani abu, ka zo mata da abin da ya sauƙaƙa, ita kuma ta yi maka fata alkhairi. Idan jiya ana cikin daɗi, yau an ka samu jarabawa, malama ki yi hankuri, Allah saka ma wani uban ƙasa da alkhairi. Diyar shi wani ka aure, ran nan sai ta tsallaka shi kenan ta yi hushi, an samu canjin rayuwa, sai ta yi hushi. Da zuwa sai ya gane ta biju biju, sai shi uban ƙasa ya ce ke tsaya taho. Da na ce ma abokin shi tahiyar can ba ta arziki ba ce, ke zo ke lahiya. Ta ce a'a wallahi abinci yanzu kaza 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 kaza. Ce to tsaya nan. Ce kai kira ma uwayenta ku zo. Tsakaninku da Allah ku haɗa mata ya muke ciki yanzu, akwai canji ko babu canji? Yanzu da muna miya da nama, yanzu koyaushe muka miya da nama? A'a. Tsakaninku da Allah ba akwai sanda naka cewa ku bi ɗoran can kuɗi a yi ce wani? To mallama rayuwar ce ta canza. Ko ma ki yi hankuri da mijinki. Ya sa hannu aljihu, abin da Allah ya ce to riƙa a koma. Sai kishi ya uwar ta ce to ba ka barin ta a gaisa da mai ci, ku bari in kun can ku gaisa da ita. An ka mai da ita gida. Kaga da shi ke ne ce a bar man ɗiya da yunwa, da haka zai cewa. Sai ta yi sharhi, sai ta ƙara. Duk mace ta yi hushi, kun sa akwai shaiɗanin da karakiyar ta ba a hushi ta ita ɗai. Don haka sai shaiɗanin nan ya ƙawace mata, sai ta zuba wasu maganganu. Shi yasa in mace na hushi, in ba a saurara mata, to wata rana sai ta ɓallo ta. Don akwai wanda duk sanda ta yi hushi sai uban ya kore ta. Ran nan da ta yi hushi, uban na arwala cike tsaya nan. Da ta ci ya ce koma, ta ce wallahi baba ni wanga al'amari ya ishe ni, inda ni ya ka zagi da cin mutunci, amma baba ya zage ka. Ya zagan kan mi ya zagan, ya ce makwaɗaici makwaɗaici kake, kuma ka yi rance gare shi ka ƙi biya, kuma ya ce ma inna ga ta nan da yawo kamar dillaliya. Uban ya ce ni to shiga gida kam. Kuma wallahi ƙarya ne. Wanga abin gabana an kai shaida nake har ga Allah, sai da ta zo ta ƙaryata kanta. Ko da aka zo shi kenan ne ƙarshe uba ya ɗauki zahi, kai suriki sai ka ce to yau gami ya faru, sai sheko da gudu. Ko da ya zo isko suriki, assalamu alaikum baba, ina baba ina wuni? Ya ce a je ka bi babanka. Ya ce wallahi tashi faɗuwa ya nan ne, duk ba su taɓa haka da suriki ne ba. Ya ce je ka bi babanka. Ya ce sai ya ji wani abu ya gilma mashi ga kai zai faɗi. Baba ni wa ne? Ya ce eh. Ya ce inna lillahi wa, ya ce eh inna lillahi wa. Ashe yarinyar nan ita ta haƙa. To ƙarshe da muka shiga matsalar, yarinyar nan ita ta zo wallahi ta isko ni cewa ka je ka ba baba hankuri dan ƙarya ne.
Sai da an ka zo ta ƙaryata kanta, ce wallahi rayuwata ta ɓaci, na ga ba a bari na in niyo hushi, to sai ni ce bari in faɗi haka ba a yi ba. Ta ce ko bakan magana bai taɓa faɗa ma uwaye na ba. Ko ku diba bala'in da ta haɗa. To Allah ya sa dai an ka fahimci ƙarya ne shi ma uban, kuma uban inda ya fahimta ya ce to ni ban taɓa ganin yaron ga ya gaya man bakan magana ba, ko yaushe yana dibi na dibin mutunci. To sai an ka kai ƙarshen matsalar. To mu
Hukumar Hizba ta jiha na sanar da al'ummar musulmi, musamman matasa maza da mata, cewa hukumar za su ci gaba da gudanar da aikinsu na tabbatar da tsarin shari'ar musulunci, musamman a masallatai a lokacin gudanar da sallar tahajjud da kuma ittiƙafi da kuma sauran wato musamman wato sun ce musamman a matsala a masallatai a lokacin gudanar da sallar tahajjud da kuma ittiƙafi da kuma sauran wurare kamar yadda aka saba. Don haka hukumar Hizba ta jiha tana kira ga al'ummar musulmi da a ji tsoron Allah a girma wannan wata mai alfarma na Ramadan. Allah ya karɓi ibadar mu, amin.
To muna maraba da wannan ƙoƙari da kuma duk inda suka tafi muna maraba, kuma wannan muhimmin al'amari ne na a ƙara tashi tsaye. Ta nan muna amfani da wannan dama roƙon hukumar Hizba ta ƙara yawaita jami'anta, ƙara yawaita jami'an Hizba. Gaskiya ta Allah sun yi ta kai koke a majalisar shura a ina, kuma a ƙara diba wannan ne, a ƙara yawaita jami'an Hizba, sun yi kaɗan ƙwarai da gaske. Samar da Hizba kuma Hizba su yi aiki, samar da zaman lahiya. Kun ga zaman lahiya ga da aka bida, to Hizba su yi aiki na horo da alkhairi da hani daga munkar, yana daga cikin abin da zai kawo mana sauƙin matsaloli. Don haka muna ƙara kira ga hukuma na magana ƙara, sannan su kuma su ƙara tashi tsaye wajen aikinsu. Kuma mun ji daɗi irin wannan kamar da mun ga Kano nan take sun yi posting ɗin membobinsu ko ina sun tura su. To Kano suna da yawa ƙwarai da gaske 'yan Hizba, duk wanda ya ga in sun haɗu da tarurrukansu da sauransu. To nan ma muna roƙo ga a ƙara, kamar da muka ƙara jaddada roƙo irin wanda an kai jiya ga ma'aikatan lamura addini da hukuma ma'aikatan hilaye, akwai buƙata mai tsanani ta samar da makabartu. Makabartu sun yi kaɗan, sun mace, an fara tono, mafi yawa tono mutane ne aka yi. A kallin makabartun ga tsohi ne, wasu tun Gusau na local government. Garin Gusau ya faɗaɗa, birnin Gusau ya girma yanzu, jama'a sun yawa a cikin garin Gusau. To muna roƙo a madadin ita hukumar da ka kula da makabartu, mun tattauna da shi shugaban Alhaji Ibrahim Jinjiri cewa lalle suna neman a isar da wannan saƙo, kuma su ma sun rubuta. To tunda akwai ma ma'aikatan lamura addini kamar da muka ji ta hito da sashen makabartu, to a yi ƙoƙari a samar da hilayen da za a yi makabartu, kuma in an samar da su a tsare su. Da akwai masu iya canye hilayen ko na makabarta ne. Ni dai ban san akwai wa'inda aka ci hilaye da sababin cin hilaye kamar nan wurin mu dai nan dai. Nan da nan ka ji an ce an canye hilin makaranta ko hilin masallaci ko hilin makabarta. To a tamar da su a tsare, ko hilin waƙafi. Waƙafi ho ne ya taɓa bayarwa hukumar zakka fi sabilillahi, amma ran nan ko da an ka tai an ka isko har an riƙe, an kai tsawon gini. Wani kawai har an sayan ma wani, wani ya je ya yanke allon, ƙarshe an sayan ma wani har ya gina hilin waƙafi. To irin wannan al'amari ba shi da kyau.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ta ce ni ce mai gidana ya rasu watanni 3 da kwana 4 yau, sai na zo na sayi fam ɗin itikafi, sai aka ce mai takaba ba ta itikafi, sai aka ce na tuntuɓe ka, Allah gafarta malam, za ka yi mana ƙarin bayani.
Lalle wannan tabbatattan magana ce ba ta itikafi. Itikafi malama inda ma ga wata fatawa hajji ma fa in baki kare hajji ma, watan iddan wafati tana iya hana zuwa hajji. In mace ba ta riga ta tafi ba ko ba makawa, cewa an kai in dai ba ta yi harama ba ko ta yi nisa ta yi tahiyar kwana 30 ko 50, in mijinta ya rasu to ta dawo. To balle itikafi, ai lalura ɗaya da ka sa mai idda ta bar gidanta to kwana asibiti, wannan lalura ce, an kwantar da ita asibiti. Amma ko da zuwa ganin babanta ko jinyar babanta ko innarta ba za ta bar gidan auren ba. Kuskuren da aka yanzu da an rasu sai a je a kwashike kaya da yarinya a mai da ita gidansu. Wannan kun saba ma sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dalilin ɗaya da ka sa a haka sai in babu tsaro wurin, to sai a ɗaukake ta in babu tsaro ko akwai wani dalili. Na'am.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ƙara wato Allah ƙara wa malam jagoranci, amin.
Malam, wai me ake nufi da suna na Nibiras da Larabci? Shin cikin masahabbai akwai wani annabi, akwai wani cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai wani mai suna irin haka?
A to, Nibras, shi dai Nibras hitila aka ce ma Nibras. Nibras hitila. To ban sani ba ni dai wani sahabi wanda adda suna Nibras ko menene, ni ban san shi ba. To kuma sannan ma'anar sunan da yake kaji abin da aka nufi Nibras. In wani yayi shi da suna, ai kun ga ana Misbahu, Misbahu Nibras. To in yayi sunan ɗa namiji da sunan hitila yayi mashi wannan laƙabi, wannan ba a hana ba.
Alhaji Ambasada Alhaji Husaini Abubakar Sardauna Moriki ya aiko da kuɗi ₦100,000 ga kwamitin ciyarsuwa, yana neman addu'a ta hannun Injiniya Rabiu Sa'idu Moriki.
To Allah ya saka.
Alhaji Umaru Mai Goro ya aiko da ₦10,000 ga kwamitin ciyarsuwa, yana neman addu'a ta hannun Bashir Abbati.
Na'am, Allah ya saka.
Haka ma wani bawan Allah ya aiko da kuɗi wato ₦1,000 ko kuma ₦3,000. ₦1,000 a ba malam, ₦1,000 waƙafi ga mahaifiya ta, ₦1,000 ga mata ta yi. Haka ma wani limamin masallacin dan malam yana barin addu'a, wato yana jiyan mahaifin shi ana asibiti. Duka dai diba lokaci malam sai a taimaka a haɗa
To muna yi masu addu'a baki ɗaya. Akwai wani ya nemi a yi addu'a ga mai gida Alhaji Aliyu Haidara da Alhaji Bello Haidara da Sani Haidara da dukkan su baki ɗaya. Ya nemi a yi masu addu'a, mazansu da matansu. To muna yi masu addu'a, Allah ya mana, Allah ya sa su, Allah gafarta masu, ya gafarta ma marigayenmu, 'yan uwa waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba mu mahita bisa ga halin da muke ciki na tsoro. Allah ka ba mu aminci da zaman lahiya a cikin wannan jiha da waɗannan jihohi da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ka ba mu mahita bisa ga halin da muke ciki. Yan uwa Falasɗinawa, Allah ka zama tare da su, ka zama tare da musulmi maza da mata, ya rabbal alamina. Ka sauƙaƙa mana abin da ya tsananta, ka kawo mana sauƙin matsalolin rayuwa, ya rabbal alamina. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil
Amin. Mun kwana.